Minal Walamin, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana komawa gida ta karɓi wayar Ummi, ta kira Al'amin ta bashi labari. Da ya taɓa mun ƙanwata, da na biyo flight gobe goben nan na zo na yi dealing ɗin shi wallahi. Yayana, idan ka dawo ma za mu je ka yi mishi warning kada ma ya ƙara attempting ɗin marina. To, little sister. Nan ta shiga bashi labarin makaranta, almost awa 2 suka yi suna nan suna yin waya. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Al'amin tsaye a gaban dressing mirror yana ɗaura agogon shi na kamfanin Rado. Turaruka designer su shiga fesawa sun fi kala 5. Smiling ya tun da a Najeriya ne Minal za ta kalle shi ta ce, "Ya Alamin, kayi kyau." Sai ce, "Thank you, my little sister." A falo ya tarar da anti, ta kalle shi ta ce, "Wannan ɗaukar wanka, Al'amin, ko ka samu mana suruka ce?" Smiling yayi ya ce, "Ni dai da nake jira ma ki haifi mace ta girma na aura." Dariya anti ta yi ta ce, "Ai kan ka mata tsufa." "A'a anti, ki bari dai ta yi deciding da kanta." "To shikenan. Na tafi makaranta. Allah ya ba da sa'a ya tsare. Amin." Al'amin na fitowa daga mota idon Farda ya sauka a kansa, ta sauke ajiyan zuciya tana lumshe idanuwa. Ya salam, Allah ya yi halitta a nan. Shine abun da ta furta. Daga gefenta ta ji wasu mata ma na cewa, "Anya kuwa Al'amin ɗan Najeriya ne? Ko dai jinin Lebanon ce shi?" Wata ta ce, "Ni kaina ma ina doubting, kinsa da haɗuwarsa ya wuce tunanin mutum." Farda wani kishi ne ya taso mata, ta watsa musu wani shegen kallo ba tare da sun ma san tana yi ba. Ta miƙe ta bar wurin domin ta ji haushin wannan abin da suke faɗa, wato kenan su ma sun ƙyasa. Gab da zai shiga class Laila ta sha gabansa. Yau ta kai shi makura, a fusace ce, "Get out of my way." Ƙin matsawa ta yi, sai ma idanuwa kawai da ta kafe shi da shi. Ba kya cikin jerin mata masu aji. Wace irin zuciya ce da ke? Me yasa ba kya fahimtar ba kya gabana ne, Laila? I beg you, let me be. Tuni ƙwalla suka cika mata idanuwa. "Ka ce min duk abin da zaka ce min, Al'amin, na yadda ka faɗa. Son ka ne ba zan fasa ba, kuma ma sai na aure ka." Tsaki ya ja ya ce, "Get out of my way." Ta matsa gefe tana sharar ƙwalla. Farda na kallon su, Laila ta bata tausayi dan ta san raɗaɗin so ba kaɗan ba, sai dai kan tana addu'ar Allah ya sa kar ya wulaƙanta ta ita ma idan ma ya fuskanci tana son shi. Wata zuciya ta ce, "Ai ke ba za ki bayyana masa kina son shi ba, ba za ki kai kanki gare shi ba." Ta sauke numfashi tana faɗin, "In Allah ya so sai na zama mata a wurin Al'amin, domin wannan shine burina wanda nake fatan Allah ya cika min shi." Ranar Laila wuni tai tana kuka, kuka wanda ba za ka iya rarrashinta a lokacin ba. Friend ɗinta ma tana ta lallashinta wanda ba sa ganin laifinta akan son da take wa Al'amin, dan ma ya kai a so shi. Ba wanda zai ga Al'amin in an ce ga abin da yake faruwa ya ce bai cancanci haka a gare shi ba. Cikin anti ya tsufa, don kuwa haihuwa yau ko gobe. Ta so ta zo Najeriya daɗi ya hana ta. Gani yake idan ta tafi ita kaɗai za ta rasu kamar yadda Salma ta rasu. Al'amin idan yana gida yana taya ta da wasu ayyuka wanda suka kamata. Allah ya zuba mishi tausayi, musamman ma mace mai ciki, yana jin tausayinta ba kaɗan ba. Da daddare ne suna a kicin yana taya ta soya doya. Naƙuda ta taso mata babu kama kafan yaro. A ruɗe ya kira daɗi, suka ɗauke ta zuwa asibiti. Cikin awa 1 ta haifi yaranta twins maza. Farin ciki wurin daɗi da Al'amin ba a magana. Nan da nan daɗi ya kira waya ya sanar da ƴan uwa da abokan arziki. Kowa na ta murnan samun ƴan biyu da aka samu. Ba a ɓata lokaci ba aka sallame su suka dawo gida. Laila ta ga ƴan twins ɗinta, ta sanya su a IG. Ta shirya zuwa barka da ƙatuwar leda ta barka. Suna zaune a falo sai jin sallamar ta suka yi. Al'amin jiye kamar ya tashi ya je mammare ta. Ta gaishe da anti da neighbors ɗinta Turawa da suka shigo su ma. Suka amsa da sakin fuska sosai. "Sai dai ban gane ki ba fa gaskiya," faɗar anti kenan. Budurwar Al'amin ce. Mutuwar zaune, mamaki da tsoron Allah suka cika shi lokaci ɗaya. Duk da anti ta ga rashin kunyarta, ta basar ta ce, "Sannu ko? Bari a kawo miki ruwa." Ta kira mai aikinta da aka kawo mata ta ce ta kawo mata ruwa. Sakin jiki ta yi ta sha lemu su snacks babu ko kunya. Ba ta daɗe sosai ba ta miƙe ta miƙa kayan barka har da masu kuɗi ta tafi.
Al'amin ya miƙe bi bayanta. Gyalen ta ya fisgo da ƙarfi, ta juyo, saukar mari kake ji tas, ta yi saurin dafe kuncinta. Ke dabbar ina ce? Mannerless. A gidan uban wa kika taɓa zama budurwata? Wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe, wallahi. Zan nuna miki cewa baki da hankali. Bana son ki, Laila. I will never love you. Ni kamara Al'amin, dan kawai na nuna ina son ka? Bana son soyayyar taki. Stay away from me. Sai ka yi da na sanin marina. Sai ka yi da na sanin marina. Ta fice a fusace. Tana ta furta cewa sai yayi da na sanin marinta da yi. Har ya iya ɗaga hannu ya mare ta, to wallahi ba za ta bari ba. Sai ta ɗauki fansa. Bayan ya sallame ta ne, ina ka samo wannan mara tarbiyyar, Al'amin? Anti ta tambaya. Anti, wallahi ba budurwata bace. Tun a Najeriya take bina tana sona, na gaya mata ta ƙyale ni taƙi. To kai hankali da irin matan nan. Insha Allah. Laila ke ta faman zirga shi, tana ta zirga-zirga a ɗaki. Tana tunanin ma me za ta ma Al'amin yayi da na sanin marinta da yake yawan yi. Ya dawo yana son ta. Kusan 30 minutes tayi tana abu guda. Idea ta faɗo mata, ta yi murmushi a fili ta furta, ka kusa zuwa hannuna, Al'amin. Sati ya zagayo, an yanka ragon suna na mutane biyu, wato twins, sun ci suna Muhammad da Mahmud. Ba a yi taron suna ba kasancewar 'yan Najeriya ba su zo ba. Dadi ya ce ma ba sai sun zo ba, wahala ce. Al'amin ya so su zo ko dan ma Minal ta kalli 'yan uwanta, shi ma ya haɗu da 'yar uwansa. A sukul Farda ta masa barka da ta ji labarin haihuwa, ya amsa mata da sakin fuska sosai. Ta ji daɗi sosai har da Fahad ma da ya faɗawa. Domin kowa da kowa ya masa murna. Ya rage ɗaurewa Farda fuska, babu laifi domin yanzu suna mu'amala sosai sosai. Ya lura tana da hankali, yau ma ya fito daga aji za ta shiga. Suka yi ƙaura, wayarsa ta faɗi a ƙasa. Ai da sauri ta duƙa tana miƙa masa, kai haƙuri ka. Bakinta ne ya sarƙe, ta kasa ƙarasawa sakamakon haɗa idanuwa da suka yi. Duk wata jijiya ta jikinta ji ta yi tana daina aiki. For the first time ya ji gabansa ya faɗi don ya haɗa idanuwa da mace. Karɓar wayar yayi, ya raba ta gefenta. Ya wuce, ta miƙe jiki a sanye tana addu'ar Allah ya sa dai bata yi masa laifi ba. Tuna hoton yarinyar da ke kan sikirin na wayarsa ya sa zuciyarta bugawa. Kada dai yana da budurwa, ta ce wa kanta. Kanta ta ji ya wani sarawa, zuciyarta na ci gaba da bugawa pat pat. Wayarta ta jawo tana kiran Fahad, ta tambaye shi yana ina. Gani a cafeteria. Okay, I'm coming. Cike da damuwa take tambayarsa wace ce akan sikirin ɗin wayar Al'amin. Ya murmushi ya ce kanwar shi, yana ƙaunar kanwar tasa fiye da komai. Yana ji da ita, idan kin ga yana faɗa hirarta ake masa ko kuwa wani ne ya taɓa ta ko kuma wani abun daban. In har kin ga yana dariya ko da a waya ne, to a kanta. Ta sauke ajiyan zuciya tare da sakin fuska sosai ta ce Allah sarki, ya sunanta? Minal. Ta yi nodding kai, a ranta ta ce ta samu wata hanya da za ta ƙara kusantar kanta da shi kenan. Al'amin ke video call da Minal a lokacin yana nuna mata twins. Wow, they are so cute. I feel like flying to London. Idan ma an yi hutu ki ce Baffa ya kawo ki, kin ji? To, who is Muhammad? Ya nuna mata. And who is Mahmud? Ya nuna mata. They are identical twins, but kana gane su kai? Yes, ke ma dan ba kya tare da su ne da za ki gane su. I will soon be with them. Allah ya yarda. Amin. Sun daɗe suna waya kafin nan suka kashe wayar ɗin. Zaune suke Al'amin, Fahad da Farda, kowannensu da littafi a gaban shi suna karatu. Na ga wata yarinya mai kyau a wallpaper na wayarka. Farda ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Ya ɗago yana kallon ta, ta ci gaba da cewa I like her. Ya sunanta? Murmushi ya suɓuce ma Al'amin ya ce Minal, my only and sister. Sai a lokacin ta juyo ta kalle shi, ta yadda ba ƙaramin so yake ma Minal ba. Ganin yadda yake fara'a, musamman ma da ta ce ta ga yarinyar kuma ta burge ta. A nan ta tambaye shi a nan garin take? No, tana Najeriya. Ayya, please idan kun yi waya ina gaishe ta, za ta ji. Ta juya ta ci gaba da kallon littafi kamar mai karatu, zuciyarta kuwa cunkushe ne da tunanin son shi da kuma tunanin ya za ta yi ta shawo kan shi har ma ya ci gaba da son ta. Al'amin ya ji Farda ta shiga ransa sosai, musamman ma da ta nuna ƙaunarta akan ƙanwarsa Minal, saboda ta nuna tana son Minal ba kaɗan ba. Wayar shi ya jawo ya kira Ummi, Minal ce kuwa ta ɗauki wayar a lokacin. Suka gaisa, ya ce ga wata za ku gaisa ko? Sai ta tambaye shi who is she?
Ga ta dai. Ya miƙa mata, ya miƙa ma Farda waya. Suka gaisa tare da introducing ɗin juna, suka ɗan taɓa hira sosai. Farda ta ji Minal ta shiga ranta sosai, haka Minal ɗin ma ta ji Farda ta shiga ranta, domin dai sun sake jiki sun yi hira sosai. Tun daga ranar kullum Farda sai ta tambaye Minal, ya amsa tana lafiya. Ita ma Minal idan suka yi waya tana tambaya ina Farda, haka take kiranta har Ummi ma ta san labarin Farda a wurin Minal. Damuwar Farda ya riga da ya ragu, dan yanzu Al'amin na kula ta sosai, ya sakar mata fuska unlike before. Laila na bin duk wani movement na Al'amin, ta fuskanci yadda yake sakewa da Farda sosai, har ma ta fara zargin son ta yake. A ranta ta ƙudiri aniyar raba su ta kowa halin ƙaƙa. Fadda bata da ƙawaye, ita kaɗai take yawo a makaranta, bata son hayaniya. Tafiya take yi riƙe da littafi, Laila ta sha gabanta, tana yi mata kallon sama da ƙasa. Baiwar Allah, lafiya? Ke ma kin san lafiya ba za ta taɓa kawo ni wurinki ba ai. Da za ki tambaye ni lafiya. Laila ta faɗa cike da tsiwa da rashin kunya. Murmushi Farda ta yi, zuwa na yi bin na yi baki concrete warning. Ki fita hanyar Al'amin, idan ba haka ba wallahi ki kuka da kanki. Ki fara samun matsayi a kin na ga kin fara samun matsayi a wurin shi kafin ki zo kina hargagin banza akan wanda ma bai san ma kina yi ba. Tana faɗar haka kawai ta yi gaba. Murmushi Laila ta yi, duk da maganar ta yi mata ciwo, ta san abin da ta tsara, shi ya sa ma ta aikata haka ba tare da ta ɓata lokaci ba. Wurin shakatawar da Al'amin ke zuwa kullum da yamma, Laila ta je daidai lokacin zuwar tasa. Mutumin da ke haɗa masa irin milkshake ɗin nan ta yi bribing da kuɗi. Ta bashi wata ƙwaya ta ce ya sa masa a cikin wannan. Al'amin kuwa ya zo, yana zama mutumin ya kawo masa. Laila na gefe tana kallo, tana murmushi, son shi na ƙara shigarta. Ya ɗauka ya fara sha, mintuna da ba za su wuce 5 zuwa 7 ba, yanayinsa ya fara canzawa. Wata iriyar sha'awa ne ta fara taso masa, babu abun da yake son ji kusa da shi kamar ya ji mace. Laila na ganin idanuwan shi ya fara lumshewa, ta taso tana yanga, ta zauna kusa da shi. Sannu da hutawa, Al'amin. Kai kaɗai ya iya daga mata alamar sannu. Hannun shi ta kama ta haɗa da nata a lokacin. Ya hau ƙoƙarin rungumo ta. Jan hannuwan nashi ta yi ta nufi wani ɗaki da shi a nan wurin. Bakinta ta ɗan haɗa da nashi, ya shiga kissing ɗinta ta ko'ina, yana shafa jikinta kuma da hannu. Romancing ɗinta ya ci gaba da yi sosai ba tare da ya san ma yana yi ba, saboda yanayin abin da ke zaburar da shi. Ita kuwa tana biye masa, dama abin da take so kenan shi kenan. Kayanta take ƙoƙarin cirewa, ta ji ana knocking, da sauri ta gyara. Ta raba jikinta da nashi ta buɗe ƙofa. Wata baturiya ce ta ce, "What are you doing in my room?" "I'm sorry," shine abin da ta faɗa kawai, ta jawo hannu Al'amin suka fita. Baturiyar ta ja tsaki a lokacin. Al'amin sake jawo Laila jikinsa yayi. Za su shiga motarsa sai ga Fahad. Gani yanayin da Al'amin ya tabbatar masa ba lafiya ba, domin Al'amin ba zai taɓa zama a haka ba. Kallon tuhuma ya mawa Laila, sai ɗan harare ta kaɗan. Karɓar makullin motan yayi ya sa shi a ciki, shi ma ya shiga ya ja mota, ya bar Laila tana cizon yatsa domin bata so aka kawo masa agaji ba. Ta so sai sun yi having sex da ita, amma ko a haka ma ta cimma burinta, ta yi murmushi. Gidan shi ya wuce da Al'amin, wani irin numfashi yake yana cafko Fahad. Tausayi sosai ya bashi, ya san sharrin Laila ne. Maganin bacci ya ɗauko ya bashi a lokacin, in less than mintunan da ba su wuce 5 ba bacci ya ɗauke shi. Ya daɗe yana bacci, ya farka da sunan Allah a baki. Me ya kawo ni nan? Shine tambayar da ya fara mawa Fahad ɗin. Ya labarta masa abun da ya faru gaba ɗaya. Ya salam, ina fatan dai baka gana mata wani abu ba ko? Ban gani ba, dan kayanka lafiya lau suke. Alhamdulillah. Insha Allahu na san yadda zan bi da yarinyar nan. Sai na yi mata abun da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da ni ba. Ya numfasa ya ce, "Thank you, Fahad. Wannan shi ake kira abota. Zan tafi gida." Okay, Allah ya tsare gaba, amin. Kiranta yayi ya ce su haɗu a bakin makaranta. Ba tare da tsoro ko fargaba ba ta zo. Ya taso zai mare ta, ta riƙe hannuwan shi ta ce, Kada ka yi gigin kai hannunka jikina. Kada ka ƙara yin laifi, ka bari ma ka ji da wanda ma ka yi." Kafin ma ya yi magana ta nuna mishi bidiyo a wayar ta yana kissing ɗinta da romancing ɗinta. Wani ihu ya sake tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya dafe kansa, jikinsa na rawa. Dariya ta saki ta ce, "Dama na faɗa maka sai ka yi da na sanin marina da kai. Ko shaiɗan na tsoron kaidin mata. Ki goge bidiyon nan ko na tattaka ki a wurin nan." Wata dariya ta saki, ya kai hannuwa zai fisge wayar, ta yi ƙoƙarin ta yi saurin ja da wayar baya ta ce, "Idan ma kana so na goge bidiyon nan, sai ka amince da soyayyata ko da na wata 6 ne." Oke, ba haka ta faɗa ba. Idan kana son Na goge bidiyon nan, dole sai ka yi soyayya da ni, ko kuma na watsa bidiyon nan a duniya, duniya ta gani. Kasa magana yayi, jikinsa ya gama yin sanyi gabaki ɗaya, ya rasa ma me zai faɗa. Yana jin muguwar tsana da haushinta na ƙara ruruwa a cikin ransa. Bata ankara ba sai ji ta yi ya kwashe ta, ta yi ƙasa. Ya fisge wayar ya faffasa ta, ya dukanta kamar ya samu jaki. Tana ihu sai da ya mata liƙis. Wata iriyar dariya ta saki ta ce, "Kayi a banza, ina da shi a system, ina da copies a CD play sun kai 5. Dukan da ka mun ya ƙara maka laifi ba kaɗan ba, sai na yaɗa shi duniya ta gani muddin baka amince da soyayyata ba." Wani tashin hankali ya ji wanda ma bai taɓa riskar sa ba a ciki. Amsar ka kawai nake jira, ka bani dama na yaɗa ko kuma ka bani dama na goge, ka zaɓa daga ciki. Ta jefa masa tambayar da ta ƙara hargitsa tunaninsa wanda bai san ma me zai ce mata ba. Ran Al'amin ya kai matuƙa wurin ɓaci, ga tsananin tashin hankali a tare da shi, fuskar shi ta koma jajir abunku da farin mutum. Ji yake kamar ma ya jawo Laila ya shaƙe ta kawai ta mutu, bai taɓa jin tsanar wata halitta kamar ita ba. Wani murmushi ta saki ta ce, "Al'amin, kai nake jira." Wata gigitacciyar tsawa ya watsa mata, yayo kanta, ai tun jikinta a lokacin ya fara rawa. Kafa mai naci ban baka ba, ta arce kawai ta gudu. Bakin motar shi ya koma ya jingine, gaba ɗaya duniyar ta yi mishi zafi, brain ɗin shi nan san ma ba ta kawo wuta. Ya rasa ma ta ina zai fara. Kusan mintuna 15 yana tsaye kafin ya shiga mota ya ja ta zuwa gida. Babu kowa a falo, ya wuce ɗakinsa ba tare da ya bi ta kan abincin da aka ajiye masa ba. Alwala yayi, ya tada sallah, ya gabatar da sallan isha'i. Akan sallah ya zauna yana ta addu'o'i, ya roki Allah ya tsare shi da sharrin Laila da duk wata mace. Hakan ya ƙara mishi tsoron mata ba kaɗan ba da rashin son soyayya. Gaskiya ya yadda mace makira ce. Ya gama ya koma kan gado ya kwanta, yana jin wayarsa na ringing bai ɗauka ba. Baya son magana da kowa, jawo wayar ma yayi gabaki ɗaya kashe ta gabaki ɗaya. Jin motsin anti yayi saurin rufe idanuwan shi kamar mai bacci. "Al'amin, kai ne da baccin wuri yau? Ga abincinka nan baka ci ba. Maybe zaka tashi anjima." Ta fice. "Ina Al'amin ɗin?" Dadi ya tambaye shi. "Bacci fa yake. A duk yadda aka yi yau ya gaji ne." "Ni ma haka na ce. Haɗo mun shayi to." To, ta faɗa tana yin hanyar kicin. Fadda na kwance akan gado a apartment ɗin iyayenta da suka kama mata. Yau ta tashi ba ta jin daɗi ko kaɗan, mood ɗinta gabaki ɗaya ba ta ciki, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Da ta kunna ta shiga WhatsApp, da ta kunna data ta shiga WhatsApp ko za ta rage zafi. Bidiyo ta ga an tura mata da sabuwar number, a ƙasa an rubuta "Love Bird". Hakan ya tabbatar miki ba ƙaramin so Al'amin yake mun ba. Rubutun da ta karanta gaban ta faɗi, jiki na rawa ta buɗe. Abun da ta gani ya matuƙar ɗaga mata hankali, wata ƙara ta saki da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yadda wannan abun ba gaskiya ba ne ta fara ji a ranta, ta yadda wayan tare da fashewa da wani irin kuka mai cin zuciya. "Al'amin kissing and romancing someone? Wayyo Allah na," ta faɗa tana dafe zuciyarta da take jin kamar za ta fashe mata. Ai bata san tana tsananin kishin Al'amin ba sai yau. Ashe kallon gurgu take mishi a mota. Ko a mafarki bata ɗauka zai iya kissing wata ɗiya mace ba. Zuciyar take zafi, tana jin kanta na sarawa, ta yi kuka har hawayenta sun ƙare, ta koma yin kukan zuci. Wannan tunanin ya tsaya mata a ƙwaƙwalwa, ta rasa ina za ta saka rayuwarta ta ji daɗi. Laila testa mishi idan bai amince da soyayyarta ba nan da kwana 2, ko shakka babu za ta yaɗa bidiyo. Hankalin shi ya tashi matuƙa, yana addu'ar Allah ya kawo mishi mafita. Blocking ɗinta yayi daga calling ɗin da sending message ɗin gabaki ɗaya goge, yayi blocking ɗinta. Smiling ta yi ganin message ɗin yayi delivering. Ta kalli ƙawarta Nancy ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Al'amin ya kusa shigowa hannuna. Friend, wallahi ba kya da dama fa." Ta yi wata dariya. "Amma idan bai amince da ke ba, za ki yaɗa bidiyon? Ki daina wannan zancen, ya amince ya gama ma." Al'amin ya kusa shigowa hannuna, Al'amin ya kusa shigowa hannuna. Wallahi baki da dama abokiya. Ta yi wata dariya. Amma idan ma bai amince da ke ba fa, za ki yaɗa bidiyon? Ki daina ma wannan zancen, ya amince ya gama. Da ganin yanayin shi ranar na san ya tsorata ba kaɗan ba. Bidiyo kuma ba yaɗawa zan yi ba, ina yi mishi barazana ne kawai. Nancy ta ce, "Shegiya ƙawata. Wace yar iska, na san ma ba za ta ƙara marmarin ma zama da shi ba wancan yarinyar. Na ga ta buɗe bidiyon da na tura mata. Gaskiya ne kin jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya."
Suka yi shewa suna murna tsakankaninsu, sai farin ciki da annashuwa suke yi. Far da haka ta shiga makaranta sukuku, duk wanda ma ya ganta ma ya san tana cikin damuwa ba kaɗan ba. Zaune take shiru, san ma bata fahimci lectures da ake musu ba. Kamar daga sama ta ji muryar Al'amin ya ce, "Sannu." Saurin rintsa idanuwa ta yi jin wani abu ya soki zuciyarta, komai na bidiyo dawo mata yake yi a kai. Ganin yanayinta ya bashi mamaki, baya jin zai iya tambayar ta matsalarta. Bai sake cewa komai ba, ya wuce abun shi. Jin wucewarsa hawaye masu zafi ne suka biyo fuskar ta, buga hannuwa ta yi ta yi a desk ɗin. Ya Allah, ka cire mun soyayyan bawan nan naka. He don't deserve it. Minal na zaune a garden. Ta yi nisa a tunanin yayanta, tana tuna lokacin da suke zama a nan suna hira da wasanni. "I miss you, ya Lamin. Please come back soon," ta furta a fili. "Minal, my love." Ta yi saurin juyawa jin muryar Al'amin. Habib ta gani tsaye yana yi mata murmushi. "Ya Habib." "Na'am." "Kina nan ke kaɗai?" Ta ɗaga kanta sama. Zama ya kusa da ita, ya shiga janta da hira. To, bara mu dakata a nan wurin, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.